Ina yabo a gare ka ya Allah, sarki ya tabbata a gare ka, ban isa in yabe ka kamar da kai ba kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Ba haka yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allah ta'ala yanzu za mu tattauna game da yaƙin Amurka Isra'ila, ƙasashen Gulf da Iran a karo na wato 87. Kamar da muka riga muka ƙara kaidin yaƙin Amurka, Isra'ila, ƙasashen Gulf da Iran. Me yasa muka yi haka? Da muna cewa muna taƙaita kan yaƙin Amurka, Isra'ila da Iran, saboda da yaƙin ya takaici ne tsakanin Amurka, Iran, Amurka da Isra'ila tare da ita da kuma Iran. To fa yanzu ƙasashen da za su yi rubdugu akan Iran sun ƙaru, kusan ƙasashe biyar ko shida ko ma sama da haka za su haɗu su yi rubdugu, banda Amurka da Isra'ila an haɗa kusan ƙasashen da sun dushi ƙasashe 10 za su haɗu su yi taron dangi sabka Iran domin kare lagon tasirin ta su ainihin yaƙe ta. Sai dai kamar yadda muka faɗa a shirin da ya gabata, Amurka tana ƙoƙarin janye hannunta daga yaƙin ne, tana so ta tura ƙasashen Gulf cikin yaƙin. Kamar yadda a fahimta ta, Isra'ila ma za ta janye ta bar su da ainihin wato ko Iran aje a yi ta fafatawa, wanda wannan ita ce gada zaren da suke ƙoƙarin shirya musu. Da haka kenan Trump yana dab da canja mana topic daga yaƙin Amurka, Isra'ila da Iran ya koma yaƙin wato ƙasashen Gulf da ainihin wato Iran. To muhimmin abin da za mu tattauna kai kamar da muka muku a shirin da ya gabata shine yaƙi tsakanin Sana'a da Saudiya. Ba za mu ci kai tsaye yaƙi tsakanin Yaman da Saudiya ba, kasancewar ƙasar ta rabu biyu. Ƙasar Sana'a, kusan in ce yankin Sana'a ya zama kamar ƙasa mai cin gashin kanta, wanda shine babban birnin ƙasan, wanda dakarun Yaman suka ƙwace suke iko da shi tun shekara ta 2014, yayin da Yaman take zama a matsayin gwamnati mai cin gashin kanta. Menene ya haddasa yaƙi tsakanin Saudiya da ainihin ɓangaren Sana'a? Domin mun ji cewa Saudiya ta kai wa dakarun Yaman hari, an kai hari a filin jirgin Sana'a, wanda hakan ya janyo wato dakarun Yaman ɗin suka lashe takobin za su yi martani mai kaushi, za su yi ƙaƙƙarfan martani ga Saudiya. Me ya janyo rikicin? Me yake shirin faruwa? Wannan shine muhimmin abin da mu tattauna akai a cikin wannan shiri a yanzu insha Allah ta'ala. Wannan da suka ga wannan bidiyo a Facebook, ku duba comment section, kai tsaye ku danna link zai kai ku YouTube ku kalli cikakken shirin. Ba za ku ga cikakken shirin a nan Facebook ba, amma masu kallon mu daga TikTok ba za ku samu cikakken shirin a nan TikTok ba. Kai tsaye ku koma injin YouTube, saboda link baya aiki a comment section na TikTok. Ku koma kai tsaye cikin injin YouTube ku searching din Alfurqan wal Huda TV kamar da kuke gani a rubuce. Bayan kun buɗe Alfurqan wal Huda TV, kai tsaye sunan channel ɗinmu zai fito. Ku duba ɓangaren jerin playlist, ku duba yaƙin Amurka da Iran, yaƙin Amurka da Iran, za ku ga waɗannan bidiyo, za ku ga wannan shirin kai tsaye. Ko kuma ku duba cikin wato akwatin videos, ku duba akwatin videos, kai tsaye za ku ga wannan shirin cikakke, ku danna ku kalla. Ku ci gaba da kallon bidiyoyinmu domin samun irin waɗannan shirye-shiryen masu matuƙar amfani. Ba tare bata lokaci ba, bari mu kutsa cikin wannan shiri kai tsaye. A jiya wasu rahotanni sun fito da zafi-zafin su cewa Saudiya ta kai hari a filin jirgin saman Sana'a, wato yankin da dakarun Yaman suke iko da shi, wanda hakan ya ɗauki hankali ya kuma janyo cece kuce. An shiga fargaba mai ƙarfi cewa shin yaƙi zai da tsakanin dakarun Yaman da Saudiya, yaƙin da ya ɗauki sama da shekaru 10 ba a yi, ma'ana afuwan, wanda ya ɗauki kusan shekaru 10 da farawa, wanda zuwa yanzu bayan dakatawar yaƙin an samu kusan shekaru 4 kenan babu yaƙi tsakanin, ko shekaru 5 kenan babu yaƙi tsakanin dakarun Yaman da Saudiya, wanda a baya an sha samun wato hare-hare tsakanin ƙasashen guda biyu, wanda ya bai ga asarar rayuka, asarar dukiya, wanda ya jefa duniya a cikin fargaba, musamman kasancewar yaƙi tsakanin ƙasashen musulmai. To kwatsam kuma yanzu a wannan shekarar ta 2026, daidai lokacin da shekarar ke ƙara gangarawa take neman zuwa ƙarshe, a daidai lokacin da yaƙin Iran da Amurka ya ƙara tsamari, duniya ta fada cikin matsalar tattalin arziki sakamakon tsadar man fetur da hauhawar kayayyakin masarufi. Kwatsam sai muka ji Saudiya ta kai hari akan dakarun Yaman. Menene dalilin kai wannan hari? Kamar da rahotanni ke nunawa, wani jirgi ne ya taso daga Iran kai tsaye nufaci wato babban birnin Yaman, wato Sana'a. Saudiya ta zargi cewa wannan jirgi Iran ce ta aiko da dakarun kare juyin juya hali na Iran ɗauke da miyagun makamai za su kai wa Yaman. Saudiya tana da bayanan sirri game da shirin Iran da game da yaƙin ta da Amurka da Isra'ila. Wanda muna sanar da cewa kamar da muka faɗa a shirin da ya gabata, Iran ta kai hari a ƙasashen Gulf, ta kai hari a ƙasashe da dama. Saudiya tana kallon tura jirgin yaƙi ɗauke da makamai da sojojin yaƙin kare juyin juya hali na nufin za a yi amfani da waɗannan jirage da makamai ne wajen kai mata hari a cikin ayyukan da Iran take, a cikin jerin ayyukan da Iran take yi na yaƙi da Amurka. Dole ne a Saudiya za ta kare kanta, hakan ce ta sa dandanan ta kai hari a filin jirgin saman Yaman. Wasu na kallon wannan ta wannan fuska, yayin da wasu ke ganin Wannan wani aiki ne na musamman wato Saudiya ɗin ta yi ba don kare kanta daga harin wato dakarun Yaman kaɗai ba, har da ma sauran ƙasashen Gulf, domin an zargi cewa dakarun Yaman za su yi amfani da waɗannan makamai da dakarun kare juyin juya hali da suka zo da su, da kuma su samu haɗin gwiwa tsakanin sojojin Iran da na Yaman da na Sana'a da Houthi, su kai hari a sauran ƙasashe da ke makwabtaka, musamman ita kanta Saudiya ɗin, a cikin jerin wato abin da wato Iran take yaƙi da Amurka. Ma'ana ba iya matsalar ta kaɗai haɗin da sauran ƙasashen. Hakan ce ta sa Saudiya ta gaggauta kai hari a filin jirgin saman Sana'a, kuma tana da haƙƙin ta kare kanta kamar da ita su ma suna da kanun haƙƙin su kare kansu. Wanda za a kai musu hari, ba wanda zai zage su ya ce sun kawo hari, matuƙar wannan shine zargin da suka yi. Sai dai za a zarge su ne idan abin da suka yi ba gaske ba ne ba. Muhammadu Bukhaiti, ɗaya daga cikin jami'ai na ofishin siyasa na kare wato dakarun Yaman, ya fito ya yi martani game da wannan batu. Da farko dai ya yi Allah wadai da abin da Saudiya ta yi, ko da yake wasu na ganin ma harin ba Saudiya ta yi ba ne kai tsaye daga cikin Saudiya, ta kawo hari ne daga cikin Yaman a sansaninta da ke Yaman, wato haɗin gwiwa ne tsakanin sojojin Saudiya da na Yaman. To kowa dai menene dai, maganganu ne masu cin karo juna, amma abin da ya fi ƙarfi, Saudiya ce ta kai harin a cikin Sana'a. Ya yi Allah wadai da abin da Saudiya ta yi. Na biyu, ya yi alkawari tare da rasa takobin cewa Houthi za su kai hari na ɗaukar fansa a cikin Saudiya, kuma harin zai zama mai zafi sosai. Baya ga haka, ya musanta abin da Saudiya ta ikirari cewa ta kai hari akan filin jirgin Sana'a ne, saboda wannan jirgi da ya taso daga Iran ya doso filin jirgin, yana ɗauke da sojojin Iran, yana ɗauke da makamai masu hatsari waɗanda take zargin za a amfani da su wajen kai mata hari. Ya musanta wannan batu tare da sanar da cewa dalilin haka an juya akalar jirgin, ya fasa sauka a filin jirgin saman Sana'a, ya koma filin jirgin saman Hodeida. Wannan shine hakikanin abin da ya faru zuwa yanzu. Ba mu samu wani rahoto da ya nuna cewa dakarun Yaman sun kai hari a cikin Saudiya ba, sai dai abin da ake ciki yanzu ana fargabar za su kai harin. To yan masu kallo, Allah muku rahama, gabanin mu yi fashin baki game da wannan rikici da ya kunno wuta, daga ina wutar ta samo asali, daga ina ne ta ruru, mecece hikimar hakan, me ake nufi da hakan, ya kamata mu koma mai tsokaci, duk da ke mun sha tsokaci a wasu lokutan a taƙaice game da yaƙin Saudiya da wato dakarun Yaman. Ya kamata mu ɗauko abin daga tushe don mutane su fahimta. Ƙasar Yaman mun riga mun san cewa da ƙasa ce da take da cikakken legitimacy, kamar da Bature yake faɗi, tana da haɗin kai. Ƙasa ce da take da state legitimacy, wato cikakken haɗin kai na ƙasa, babu wani rabo kai. To daga baya sai ikon Yaman ya koma local legitimacy. Ta aka yi koma local legitimacy? A shekara ta 2014 ne dakarun Yaman suka ƙwace iko da birnin Sana'a, wanda shine babban birnin ƙasar, yadda suka kori Abdurrabbihi, wanda shine shugaban ƙasa na wannan lokaci, aka ainihin karya gwamnatinsa, wanda hakan ta sa ya gudun hijira, ina zato Saudiya ma ya gudu. To bayan nan iko Saudiya ta yi ƙoƙari wajen tabbatar da ikon Yaman, sun daƙile shirin dakarun Yaman na ƙwace iko da Yaman gaba ɗaya, sai zamanto da iya babban birnin suke ainihin iko. A wannan ya faru shekara ta 2014. Shekara ta 2015 a watan March, Saudiya ta ɗaura tutar yaƙi da dakarun Yaman, inda ta gayyato ƙasashen Laraba wanda galibin su ahlus sunna ne, suka yi zama na musamman, suka yi alƙawarin cewa ba za su taɓa barin ƙyale Iran ta tasiri a ƙasar Yaman ba, ba za su taɓa ƙyale Iran, wato Yaman ta zama sansanin sojin Iran mai girma bai zama to gaba ɗaya ta koma ta Iranawa. Da haka ba za su ƙyale Husi ba, dole ne za su karya Husi, saboda Husi ɗin nan mutane ne da sansanin sojin Iran ne. Iran ita take ba su horo, Iran ce ke ba su jirage marasa matuƙa da makamai masu linzami, har ta zo ma take ba su horo, ta koya musu kimiyyar da suke ƙirƙirar nasu na kansu. To da wannan suke ganin ba za su ƙyale Iran ta yi tasiri ba, saboda me? Suna da masaniya cewa Iran tana da shiri na musamman akan ƙwace Saudiya. Yankin Hadramaut da Iran take kai hari, Husi suke kai hari, suna da yunkurin inda suka yi iyaka da Saudiya, suna da yunkurin ƙwace nan. Haka zalika Riyadh, suna da yunkurin ƙwace iko. Da haka wato za su ƙwace iko da Jidda, da haka kai sun ƙwace iko daga dukkan Saudiya, wanda wannan shine shirin Iran ne ka zamanto cewa ita take da iko da masarauta, ta kawo ƙarshen gwamnatin Ali Saud, ta samu iko a cikin Saudiya, kamar da take da shirin kifar da Isra'ila, ta ƙwace iko da masallacin Aqsa. Nan tana da shirin samun iko da wa'annan wato haram ɗin da ake da su, haramul Makki, haramul Madani, sai kuma wato haramin masallacin Al-Aqsa. Suna so su ya zamanto su suke da iko da shi. Wannan yana ɗaya daga cikin lissafin Iran, kuma lissafi ne da yake da alaƙa da siyasa, lissafi ne da yake da alaƙa da addini. Ta fuskar addini shine abin da kake gani, ƙwace iko da wannan, saboda Shi'a suna girmama musamman masallacin Aqsa, masallacin Qudus, kuma suna da iko, suna da wato shirin su mamaye duniya, ya kasance waɗannan manyan harami a ƙarƙashin su suke. Idan suka ƙwace iko da su, zai zamanto su ake girma a musulunci, su za su jagoranci ƙasashen musulmai na duniya. To Iran tana da wannan shirin. Kusan wannan ne ya tashi hankalin ƙasashen musulmai na Gabas ta Tsakiya, wanda galibin su ahlus sunna ne waɗanda ba 'yan Shi'a ba.
Suna ganin cewa idan Iran ta mamaye su, tarihi zai maimaita kansa. A lokacin da Alu Buwaihi suka yi iko, sun kai hari har Saudiya, sun kashe mahajjata, sun jefa gawakin su a rijiyar Zamzam, wanda wasu wani reshi ne na Shi'a. Ko da yake waɗannan 'yan Fatimiyya ne, akwai bambanci tsakaninsu. To amma alaƙar Iran, waɗanda su ne 'yan wato Imamiyya, da Syria na 'yan Shi'a Syria, wanda galibin su 'yan Fatimiyya ne, su Alu Bashar, Basharul Asad kai, Alu Asad, wato Basharul Asad da aka sani, wanda galibin su 'yan Fatimiyya ne, ya ba wa Larabawa tsoro, ya ba Saudiyun tsoro, ya ba ƙasashen Ahlus Sunna tsoron idan Iran ta yi ƙarfi za a kafa dola ta Fatimiyya, domin za ta ba da iko, za ta haɗa kai da waɗancan, za su yi ƙarfin da za a karya tasirinsu. Kaga wannan rikicin ya shafi addini, ya shafi manufa da ɓangaranci na aƙida, wanda kuma Turawa da wannan suke ganimanta wajen ƙara gwara kansu. Rasha da ta tashi sai ta janye Iran, Saudiya da Amerika da ta tashi sai ta janye Saudiya. Waye ya fara? Tun farko Saudiya, Iran ita ce ta fara koma Rasha tun kafin Saudiya ta koma Iran. Wannan sanannen abin, ta koma Amurka. Daga baya Amurka ta ji tsoro kar a haɗa kai tsakanin Rasha da Iran a murƙushe ta, sai ita ma Saudiya ta ƙara ƙarfafa alaƙarta da ainihin Amurka, ta koma ɓangaren ta, abubuwa suke faruwa. Da haka duk ƙasashen guda biyu ba za ka zargi ɗaya daga ciki da cewa ya tahalufi da kafirai ba. Kamar yadda Saudiya take tahalufi da Amerika, Amerika ba musulmai bane, haka Iran take tahalufi da Iran, Iran su ma ba da waccan ƙasa, waccan ya sunanta ma, Rasha, su ma ba musulmi bane. Haka zaka ta tahalufi da China, ita ma ba musulma bace, haka Koriya ta Arewa. Duka dai kowace tana jin tsoron kada 'yan uwanta su murƙushe ta. Mun riga mun taɓa bayani akan wannan. Hakan yasa kowace ta ƙoƙari ta kamo su daga cikin manyan ƙasashen kafirci da suka ƙarfi a duniya suke ƙawance. Da haka akwai manufa ta siyasa, akwai manufa ta addini a cikin abin. Manufa ta addini, duka da ɓangaren Shi'a da Sunna addinin Musulunci ne. Sai dai mun san cewa 'yan Fadimiyya, hatta Imamiyya, suna kafirta su. So da 'yan Fadimiyya suna da miyagun aƙidu ne da hatta a cikin Imamiyya sun yi rubutu sun kafirta Karamita da sauransu. To wannan wani abu ne daban da ba fagen da zamu yi magana akai bane. Fage ne da ya shafi fashin baki akan abin da ya shafi diplomasiya da siyasa da yaƙin duniya. Da haka abin da nake son haska mana a cikin yaƙin, akwai tasiri na aƙida da ɓangarancin aƙida tsakanin Sunna da Shi'a, yanda Iran tana so ta mamaye duniya, ta baza Shi'anci a duniya, su kuma Saudiya suna ƙoƙarin daƙile hakan ta hanyar yaƙi da ainihin wato ita Iran ɗin. Kamar yadda ta fuskar siyasa, Iran ba Larabawa bane ba, su kuma Saudiya Larabawa ne. Wayannan ƙasashen na Gulf duk Larabawa ne. Suna kallon abin ta fuskar ƙabilanci. Iran tana ƙoƙarin ta karya lagon su don ta baza ikon ta na Farisanci a duniya. Wannan ta fuskar ƙarfin daula kenan a siyasance, ba ta fuskar aƙida ko addini ba. Wannan wani abu ne da su Larabawa za su so a kare ikon su a Gabas ta Tsakiya ba, ya kasance Iranawa su suke da ƙarfin iko. To waɗannan bayanai da ne za su sa su ka gane dalilin da yasa suke tsoron Iran sosai. Wannan shine babban dalilin da yasa suke matuƙar tsoron Iran. Iran ta yi shirin da ya fi nasu, sun yi bacci lokacin da suke sharholiya. Iran ta yi babban tanadin da yanzu gashi ba su take lakuncewa hanci ba, ta lalakucewa uwar gijiyar su hanci, Amurka. Wannan ya ba su darasin in za su tashi tsaye su tashi tsaye. Alaƙa su da Rasha, alaƙa su da Amurka ba ta yi musu amfani ba idan ba su yi ƙarfi irin ƙarfin da Rasha, Koriya ta Arewa, China suka yi ƙoƙari suka ba wa Iran ba. Duk da yake ba wai alaƙa ce ta basu ba, suna da jajircewar su, domin wancan ƙasashen su kansu suna sato fasaha daga Iran. Akwai makamai masu linzami da suke amfani da su, asali kira Iran ne. Ala ayi halin, wannan rikici ne tsakanin Sunna da Shi'a ta fuskar aƙida, rikici ne tsakanin Larabawa da abin nan Iranawa, Farisa ta fuskar ƙabilanci, rikici ne tsakanin ƙasashen Laraba masu ƙarfin tattalin arziki da ƙasar Farisa mai ƙarfin tattalin arziki ita ma daidai da Allah ya bata. Kowane na ƙoƙarin danna tasirin ɗaya da ya zama shi yake da iko a yankin ta fuskar mulki da sarauta. Wannan kuma abu ne mai sauƙi, ba ma tsakanin Iran da Saudiya ba, kaji an ce tsakanin Iran da Dubai an yi haka, duk saboda mulki. Hatta Yaman ɗin da Saudiya take mara mata baya, dalilin mulki suna iya yaƙi. Kamar da mai sauƙi ne kaji tsakanin Iran ya faru tsakanin da Iraki, ko da ke lokacin Saddam Hussein yake jagoranci, ba Shi'a bane. To abu ne mai sauƙi wata ran kaji tsakanin wato a ce misali Yaman gaba ɗaya Shi'a su ƙwace iko da ita. To fa siyasa za ta iya haɗa su faɗa tsakanin su saboda manufofi na mulki da iko. Ya kamata mutane su fahimci abin yanda ya kamata. Ala iya halin, a shekarar ta 2014 Husi sun ƙwace iko da Yaman, inda suka kori shi Abdurrabbu, ya gudu ya bar ƙasar, wanda ƙarshe dai Saudiya ta da ikon Yaman, amma birnin Sana'a yana hannun wato ko su dakarun Yaman. To Saudiya ta yi amfani da ƙasashen da suka mara mata baya, suka yi haɗaka wajen yaƙi da wato Sana'a, dakarun Yaman, inda ita kuma Iran ke mara mata baya. Yaƙi ne aka ɗauka kusan shekaru 7 ana yi. Tun daga 2015 yaƙin ya ɗore har zuwa 2022, kaga shekara 7 kenan. A 2022 ne, ina zato a watan April ne Majalisar Ɗinkin Duniya ta zauna da ɓangarorin guda biyu, inda ta yi sulhu tsakanin Saudiya da Yaman.
Sulhun da Saudiya da Majalisar Ɗinkin Duniya ta musu duka ya ɗauki wata 2 ne, za a tsagaita wuta na wata 2. Kaga May, June kenan, zuwa June yaƙin zai iya dawowa idan ba a cimma wata matsaya ba. To lokacin da June ya zo ƙarshe, sai aka sake wato tsawaita wa'adin, aka ƙara watanni 4. Kaga zuwa me zai kama kenan? Zuwa October kenan. Kaga May, June, July, August, September, har zuwa October. Har zuwa watan October, zuwa 2 ga watan October ne yarjejeniyar za ta ƙare ta Majalisar Ɗinkin Duniya. To lokacin da aka zo watan October, 2 ga wata, kowa yana cikin damuwar in fa yarjejeniyar nan ba a ƙara tsawaita wa'adin ba, yaƙi yana iya dawo tsakanin Yaman da Saudiya, tsakanin dakarun Yaman Susi da Saudiya, tsakanin Sana'a da Saudiya. A irin wannan lokaci ne aka yi tayin to ya kamata a ƙara tsawaita wa'adin. Dakarun Yaman sai suka ƙi yadda, ba su yadda a ƙara tsawaita wa'adi ba sai an cika sharaɗi guda ɗaya da suke nema. Sharaɗin da suke nema shine a shigar da ma'aikatan gwamnatin su cikin jerin wanda Yaman da Saudiya za su riƙa biyan albashi a cikin ƙasar, saboda Saudiya ita ke marawa Yaman baya, gwamnatin Yaman, kamar da Iran ita ke marawa Sana'a baya. Sai dai ƙarfin tattalin arzikin ƙasar yana hannun Yaman ne, ba hannun Sana'a ba. Sana'a suna cikin talauci, suna fama, amma mutane ne jajirtattu, wasu irin mutane suna da ƙarfin zuciya da jajircewa, suna ƙoƙarin ɗabbaka addini bisa aƙidar Shi'a Zaidiya, waɗanda na sha faɗa muku Zaidiya ɗin nan in za a ma bi ta ce aƙida sun fi kusa da Ahlus Sunna mutlaqan. Dakarun Yaman Shi'a ne, amma kuma sun fi kusa da Ahlus Sunna. Ina nufin ku fahimci abin, waɗannan Zaidiya ɗin ɓangaren su Houthi, aƙidun su tatattun aƙidu ne na Ahlus Sunna, suna darata Sayyidina Abubakar, Umar, Uthmanu da Ali. Sai dai kawai suna fifita Ali ne akan Abubakar da Umar da Uthman, suna cewa shi ya fi cancanta shugabanci, amma ta fuskar matsayi waɗancan sun ɗara. Wannan shine asalin aƙidar Zaidiya. Sannan Zaidiya daga cikin su har da sufaye ma, ma'ana kamar yan ɗariƙu, akwai wanda suke tasawufi amma kuma suna fifita cewa dama Ali ne ya cancanta, amma Allah dai bisa abubuwan da suka faru Allah ya kaddara Abubakar ya mulki, wasu bai, amma ba laifi ba ne, duka yan aljanna ne. Aƙidunsu ta fuskar fiqihu zaka tara aƙidu ne na sunna, ba na Shi'a ba. To amma saboda sun yi haɗaka ta fuskar siyasa, siyasa ta haɗa su, shine ma'ana abin da ya shafi shugabanci. Sannan banda wannan, sun fahimci juna ta fuskar cewa Ali ne ya fi cancanta shugabanci, suna yi tadakuli tsakaninsu ta fuskar aƙida. Wannan ya sa 'yan Shi'ar Yaman da yawa sun musu mubaya. Kamar da na ce muku, siyasa ta sa an haɗa kai tsakanin Imamiya da Fatimiya, su ne tsakanin Siriya gwamnatin Bashar al-Assad da Iran, tare da cewa 'yan Imamiya suna kafirta 'yan Fatimiya, saboda 'yan Fatimiya suna da aƙida kala-kala. Aƙidun sun fi kusa da aƙidun Durus. 'Yan Durus ɗin nan kuma wasu irin mutane ne da ba za ka iya kiransu da suna musulmai kai tsaye ba, wasu irin mutane ne kamar ma sun fita daga wasu, amma har Qur'anin su gare su, suna karatu, an ce ma ba sa sallah su waɗannan Durus ɗin, amma suna jingina kansu da musulunci. Zaka ji na taɓa ji wani malamin su ma ya fito ce su musulmi ne, suna sallah, an musu sharri da sauransu. Ala ayyalin, Durus magana ta gaskiya, magana fi ƙarfi wa musulmi ba ne, hatta Shi'a Imamiya ba sa ikirari da musuluncin su. Wannan Durus ɗin sun fi kusa da 'yan Imamiya, 'yan Fatimiyya, waɗanda su ne suka fi ƙarfi a ainihin wato a cikin Siriya, wanda ake cewa Alawiyun, su suka fi ƙarfi a cikin Siriya lokacin Basharul Asad, kuma suka yi iko kamar da kake gani. Da haka siyasa ta haɗe waɗannan ɓangarorin guda biyu, kuma na ce siyasa za ta iya raba su, kamar da siyasa ta iya ɓangarori uku kenan: Imamiyya, Fatimiyya, Alawiyun kenan, sai kuma Zaidiya. Kamar da ɓangaren sunna zaka tarar ƙasashen Gabas ta Tsakiyar nan, wasu daga cikin su, su Qatar, su Oman, su Saudiya ɗin, wasu su sufaye ne, wasu su yan ahlus sunna ne, irin kamar da ake cewa Wahabiya misali, wasu su kuma zaka tarar haka dai haka dai. Duka kungiyoyi ne dai zaka tarar na ahlus sunna, su ma can na Shi'a, za su iya haɗuwa, za su iya rabuwa. Siyasa tana iya haɗa su, tana iya raba su. Ala halin, ina so in kai mu lokacin da aka zo kan wannan gaba, aka zo cin ma yarjejeniya, Sana'a ta kiyarta, ta ce dole sai an yi rabon kasafin man fetur daga ake samu a ƙasar da ita, albashi a riƙa bayawa ma'aikatansu, su ma dakarunsu, ma'aikatansu na gwamnati, dole sai an fitar da Sana'a a ciki. To ita kuma Yaman da Saudiya suka ƙi yadda. To kaga yarjejeniya ta rushe kenan, babu ƙara tsawaita wa'adi. Kaga abin da ake jira shine yaƙi zai dawo, yaƙi zai dawo da ƙarfinsa tsakaninsu. Amma abin mamaki, har yanzu daga ƙarshen 2022 ɗin nan yaƙi bai dawo ba. Dalilan suna da yawa. Dalili na farko shine Saudiya tana son fita daga yaƙin. Saudiya tana son ta cire kanta daga yaƙin saboda ta sha wahala a yaƙin, ta yi asarar dukiyoyi, saboda ta yi amfani da manyan makamanta da kuɗaɗenta, ta tara da tura dakarunta, amma ba shakka sun lallasa dakarun Yaman, sun kashe musu sojoji da yawa, sun musu banna, sun mayar da Yaman baya fiye da kake zato. Sannan Yaman ta wa Saudiya banna a yankunan da ta kai hari, ta kashe dakarunta, sun wa juna banna, amma dai dakarun Yaman sun fi shan wahala a hannun Saudiya. Shi yasa a yanzu duk rikicin da ke faruwa, babu wanda dakarun Yaman, yanda dakarun Yaman suke tsoron Saudiya, ba sa tsoron Isra'ila haka, saboda bambancin ƙarfi na kusanci da alaƙa da ke tsakani, saboda su waɗannan sun fi kusanci da su, can kuma akwai tazara. Sannan ka duba ta fuskar ƙarfi ma na tanadi, Saudiya ta ɗara Isra'ila, ba dan Isra'ila tana samun madadi daga Turai ba. Kowa dai menene, ina so in haska muku Wato yaƙin ba wanda yake so ya koma. Saudiya ba ta son ta ci gaba da yaƙin, su ma dakarun Yaman ba so suke su ci gaba ba. To an samu sulhu da ya biyo baya, misali ƙasar Oman ta yi ƙoƙari ta sulhunta tsakanin Saudiya da su dakarun Yaman. Ta kai komo inda aka yi nasara a 2023 a watan April, kuma ma 2022 April Majalisar Ɗinkin Duniya ce ta yi, wanda ya ƙare a watan Oktoba da muka faɗa, watan 2 ga watan Oktoba kenan. Wato wa'adin yarjejeniyar Majalisar Ɗinkin Duniya ya ƙare bayan an tsawaita wa'adin da wata 4 bayan wata 2 na farko wanda muka ce watanni 6. To a watan April kuma ma aka sake samun sulhu wanda ainihin ƙasar Oman ta yi tsakanin Saudiya da Yaman, inda a wato watan April ɗin aka ga wasu sun taso daga wata tawaga ta musamman na Saudiyun, wato tawagar Saudiya sun taso, jami'an sulhu suka zo har Sana'a suka tattauna da dakarun Yaman, aka samu tattaunawa ta bayan gida, ba tattaunawa ta bayan. Wannan ita ce tattaunawa sirri da aka yi. Sannan gabanin haka ai a watan Mac ma ƙasar China ta yi ƙoƙari ta sulhunta tsakanin Iran da su dakarun Yaman. Wannan sulhun da aka yi wanda China ta yi tsakanin Saudiya da Iran kai, wanda su ne iyayen rikici din, domin yaƙin kusan proxy war ne ake tsakanin su dakarun Yaman da Yaman din kanta. Su dakarun Yaman sai su zama wakilan Iran ne, yayin da Yaman ita kuma kamar wakilai ne na Saudiya. Su Yaman, birnin Yaman, Saudiya ne iyayen gijinta, su kuma Sana'a Iran ce ita ce iyayen giji. Kaga kenan kamar yaƙin bayan gida ake tsakanin Iran da Saudiya kai tsaye. Sai China ta ƙoƙarin ta daidaita tsakanin su tun a watan March, ta yi musu sulhu. Wannan ya raunata yaƙin. To ƙarshe dai sai kasance an samu yarjejeniya ta bayan gida ba tare da an wato an yi sulhu na kai tsaye ba. Sai zama to yaƙin bai dawo ba kuma ba wani takamaiman sulhu. Haka suka ci tafiya kusan shekaru 4 har zuwa 2026 nan. Ko da yake lokacin yaƙin Gaza, dakarun Yaman sun kai hari, sun tare Babul Mandab, sun tare Al-Baharul Ahmar, tekun Maliya, sun kai hare-hare a cikin jiragen ruwa waɗanda suke kai makamai Isra'ila da wanda suke ɗauke da kayayyakin masarufi zuwa ƙasashen ƙasar Isra'ila da ko daga Isra'ila zuwa ƙasashen Turai ko zuwa ƙasashen Gulf. Ta yi ƙoƙari, dakarun Yaman sun kai musu har-hare, wanda jiragen Saudiya ma suna cikin wanda suka yi hari a cikin jiragen da ke zirga a cikin ruwan. Saudiya ta yi gargaɗi, amma dai bai koma yaƙi ba. Amma dai an so a koma yaƙin dai Allah ya taƙaita. Ga wannan 2026 din yanzu gashi Saudiya kai tsaye ta kai hari a filin jirgin saman Sana'a. Sana'a ta yi alƙawarin za ta kai martani. Shin waye kunno wannan wutar? To in wa masu kallo, Allah muku rahama, duba da abin da muka gaya muku na shirin Amurka, na Amurka tana ƙoƙarin ta sumbule daga yaƙin. Tana ƙoƙarin ta sumbule. Amurka so take ta fita daga yaƙin. Ga dukkan alamu tana so ta cire Isra'ila ma daga yaƙin. Tana so ta tura waɗannan ƙasashe su shiga cikin yaƙin. Kaga yanzu idan ƙasashen Gulf suka shigo yaƙin, ita Amurka ta fita kenan, domin ta ji jiki, tana so ta koma ta huta, tana so ta koma ta haɓaka arzikinta, ta fada cikin matsalar tattalin arziki. Shikenan ta gwada ƙasashen musulmi faɗa su je su yi ta yi, ita ta koma gefe. Isra'ila din ma tana iya cire ta ta bar su. Sai dai ta za a ta gwada kansu? Kiran da Donald Trump ya na cewa ya kamata ƙasashen su kutsa yaƙin, ko kiran da sanatan Amurka na Republican ya faɗa wanda muka faɗa a baya, su je su kare su, Amurka sun yi nasu, ba zai yi tasiri ba in hakan bai faru a aikace ba. Sannan Amurka tana so Saudiya ta zama zakaran gwajin dafi. Saudiya ita ce take jagoranta waɗancan ƙasashen. To ta ya za a yi a saka Saudiya a yaƙi sama da haɗa yaƙi tsakaninta da Yaman? Da haka muke zargin Amurka ce ta zugo Saudiya ba tare da cewa wancan jirgin yana ɗauke da makamai ba. Domin abin da Muhammad al-Bukhari ya faɗa, wannan jirgi ba makamai a ciki, kawai jirgi ne suna da hurumin saukar mutanen Iran a cikin ƙasar su. Kamar da kowace ƙasa ana iya zuwa. Da haka ya musanta cewa makamai ne. Da haka akwai zargin cewa Saudiya ta samu rahoto na bogi daga ɓangaren jami'an leƙen asiri na Amurka cewa makamai ne a ciki, ba don komai ba sai dan ta zugo ta, ta kuma ba ta share ta kai wannan hari kafin a kai mata, dan ta hana saukar jirgin, dan ta haɗa yaƙi mai ƙarfi tsakaninta da dakarun Yaman. Idan yaƙi ya ɓarke tsakanin dakarun Yaman da Saudiya, kaga Saudiya ta shigo yaƙi kai tsaye da Iran, domin taɓa dakarun Yaman taɓa Iran ne. Wannan zai janyo ƙasashen Gulf su zo. Iran za ta iya tarewa dakarun Yaman, domin Saudiya tana da ƙarfin da faɗanta da dakarun Yaman ba zai da, saboda ƙasa ce ta kuma ƙungiya ce. Tanadin ba ɗaya ba ne ba. Da haka Iran za ta iya, ko da bata shigo kai tsaye ba, tana iya turo da makamanta da sauransu. Wannan zai sa ƙasashen Gulf su taya Saudiya. Kai a taƙaice dai, Amurka dai kamar da na gaya muku tana so yaƙin da take so ƙasashen Gulf su shiga da Iran ya faru ta Saudiya. Ba zai iya faru ta Saudiya ba sai in ya fara tsakanin Saudiya da Yaman. Wannan shine lissafin Amurka. In ta wannan sai ta sumbale, sai ta bar su su je su yi ta yi a tsakanin su. To yan uwa masu kallo, Allah muku rahama, duka wannan yana fassara muku abin da Annabi ya gaya mana, yanda rarrabuwar kai zai sa maƙiyan musu haukan. Da musulmi za su haɗa kai, da ba a haukan su ba. To sai dai matsalar shine kan musulmi fa ba zai taɓa haɗuwa ba. Dalilai da yawa ne ba za su haɗa kan musulmi ba a yanzu, banda in ka cire dalilai na siyasa, in ka da dalilai na aƙida, kai ba zai haɗu ba idan ba a koma kan fahimtar ingantacciya ba. Shine gaba ɗaya musulmi su sallama za su yi addini daidai da yadda yake a zamanin manzon Allah, shikenan sun zauna lafiya. Amma in ba haka ba, haɗin kai zai matuƙar wahala. Amma kuma zai iya yiwuwa a siyasance, ko da a ce suna da wato bambancin aƙida, in mun yi la'akari da ra'ayin 'yan Ikhwan Muslim Brotherhood, waɗanda suke da ra'ayin cewa kowa ya riƙe aƙidarsa, mu haɗu, mu haɗa ƙarfi da ƙarfe, mu tunkari duniyar kafirci wacce take yaƙi da musulunci. Wani abu ne mai yiwuwa in za a yi bisa turba ta gaskiya, sai dai abu ne mai kamar wahala, kuma in sun yi yunƙurin haɗa kan turawan su suke rarraba kansu. Sai dai alƙawarin Allah zai cika, ko ba daɗe ko ba jima sai wannan haɗin kan ya zo, domin addini nan gaba idan Annabi Isa ya sauko, Mahadi ya bayyana, ai za a koma fahimta lafiyayya ne. Domin me? A wannan lokacin ma ba magana rabuwar kan. Waye zai saba wa Annabi Isa alaihi salatu wasallam? Waye zai saba wa Mahadi? Ba wanda zai saba musu, domin an samu faisal, hujja ta fito. Sai wanda yake munafiki, wanda zai ɓangare ya bin gaskiya, sai zama to ya haɗe da kafirai kenan. Domin a wannan lokacin dama ba maganar ƙungiyoyi, magana ce ta ko ka zama musulmi zalla ko ka zama munafiki, amma ba maganar wani ɗan izala, wani ɗan, kamar za a koma a biya ne ga Imami Al-Mahdi da kuma Annabi Isa alaihi salatu wassalatu wassalamu. Wannan shine takaitaccen abin da za mu faɗi game da wannan yaƙi. A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.